Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama za ku ji fassarar da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yayi wa malami. Za kuma ku ji dalilan da ya sa a yanzu ba a fiye ganin mushen kaza, rago da sauran dabbobi a kan juji ba. Ashe dai kashi 83 cikin 100 na cututtukan da ke jikin ɗan Adam, an ce dai daga jikin dabbobi ake ɗaukar su. Tarkash, za ku ji yadda ake zargin wani mai shayi da sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin 'yan tagwayen ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan rediyon Kano. Allahu Akbar. Su kuwa wasu 'yan mata yanzu haka an ce sun haƙura da hoda 'yar kanti, sun kuma rungumi hoda kafi bilicin. Tarkash. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masali na don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masali na hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci, number one, kaɗa mana takenta.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla, ma sauraro, kamar kullum baraya ma mu yayi labulan shirin da rahoton mu na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji fassarar da Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu yayi wa malami. Man ɗayyab, ya abin yake?
Domin tantance tsakanin mai karatu da kuma malami, idan muka yi lura za mu samu wannan amsar a bayanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Domin Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa, ya kai mai ɗauke da ilimi, yi aiki da shi, domin malami shi ne wanda ya yi aiki da abin da ya sani, sannan aikinsa ya yi daidai da iliminsa. Allah ka ba mu ikon aiki da ilimi domin ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To an gaida malam, Allah kuma ya sa mu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma Masu sauraro, bari mu saurari wani rahoto. Masu sauraro, bari mu ji wani labari mai ban tausayi, inda a yanzu haka ake zargin wasu masu kantuna sun fara fito da gurɓatattun kayayyakin masarufi. Wataƙila dai sakamakon matsi da halin rayuwa da ake ciki ko kuma illa kawai son zuciya. Yanzu haka dai ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan wannan gida na rediyon jihar Kano, wato dai Sani Muhammadu Suleiman Hotoro, ya gamu da wani ibtila'i inda ya rasa ɗansa guda ɗaya daga cikin ‘'yan tagwayen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi. Inda kwanaki 6 kenan Sani Muhammadu Hotoro ya sayi madara domin baiwa waɗancan ‘'yan tagwaye. Allahu Akbar, ashe dai wannan madara ita ce dai sanadiyar rasuwar ɗaya daga cikin waɗancan tagwaye. Allahu Akbar, kamar da yadda muka tattauna da abokin aikin Sani Muhammad Suleiman Hotoro.
Na tsaya a kwanar Magi, na ga wani mai shayi wanda yake siyarwa a rumfa. Na yi amfani da wannan damar sai na je na sai wannan madara. To ashe a lokacin da na sai wannan madarar, madarar nan jabu ce, ma'ana wadda yake an yi amfani da wannan sunan wani kamfani na mulki. An yi kwafi irin ta amma ba ainihin original ba ce ba. Ana zuba wa yaran nan, an yi haɗa wannan shayin ana zuba musu, minti 30 ba a yi ba yaran nan suka fita daga cikin hayyacinsu, wanda hakan ta muka garzaya da wannan yara zuwa asibitin Hasiya Bayero domin a ceto lafiyarsu, wanda a daidai wani lokacin Allah ya karɓi ran ɗaya daga cikin su, wato Hassan ɗin. Hankali na ya tashi, na ga cewar tsayawa ci gaba da tsayawa a wannan asibitin ba zai bani wata mafita ba. Muka taho muka garzayo asibitin Murtala, wanda a nan ne muka samu kulawar likitoci suka duba shi rayuwar ɗayan kenan Usainin, wanda yake cikin wani yanayi. Allah ya sa muka samu dama aka yi mai su allurai, aka yi mai ƙarin ruwa. Hakan ta sa na je na report a wajen 'yan sanda saboda wancan abin da ya faru da wannan madarar ga wanda suka sai min da wannan madarar. Aka yi transfer ɗin case ɗin zuwa Hotoro, muka je Hotoro Division. A nan ne su ne suka je aka gayyato wannan wanda ya sai min da madarar da yake horna Magi. Aka tambaye shi a inda ya siyo wannan, yake siyo wannan madarar, ya ce yana siyo ta ne a wajen wani shi ma a Tarauni. To wanda yake siyo da ɗin a wajensa a Tarauni shine ya ba da matsalar dakatar da binciken saboda ya ƙi bayyana a inda yake ci gaba da siyo ta. Wanda hakan ta sa muka garzaya wajen 'yan sanda har aka je aka ɗau matakin da ya dace na gaba.
To Sani, ya Allah ya gafarta wa Hassanu ya kuma sa masu cetonmu ne a can gidan aljanna. Allah kuma ya ba ku haƙuri, da fatan kuma al'umma za a dinga kiyayewa da siyan kayayyaki musamman ma waɗanda ba a gamsu da su ba. Ma sauraro, daga wannan kuma alheri dai aka ce danƙo ne ba kuma ya faɗuwa ƙasa banza. Yanzu haka dai wani direban adaidaita sahu a nan jihar Kano, an ce ya amfana da tagomashin kuɗaɗe na dubban nairori bayan da ya tsinci wasu kaya ya kuma dawo da su zuwa ga mamallakinsu. Wakilin Taska ɗan mutanen Dawakin Kudu Idris Muhammadu Abubakar na tafa da ci gaban wannan labari.
A lokuta da dama al'ummar gari kan koka kan halin wasu daga cikin direbobin baburan nan masu kafa uku da mu a nan Kano muka fi kiran su da a daidaita sahu. Hakan kuwa baya rasa nasaba da yadda ɓata gari a cikinsu ke zama ɗan kuka mai jawo uwa jifa. To sai dai an ce na Allah baya karewa. Na san idan mai sauraro zai iya tunawa, ko a shekarar da ta gabata labarin wani direban a daidaita sahu mai suna Auwalu Ɗan Baba ya karaɗe ƙasar nan bayan da ya tsinci wasu maƙudan kuɗaɗe kuma ya yi cigiya tare da mai da su ga masu su. Lamarin da ya sa har majalisar dokokin jihar Kano ta karrama shi. To a nan ma dai an kuma, domin kuwa wani direban ɗan sahun ne mai suna Bashir da ake yi wa lakabi da Bashir Itata ya tsinci kayan wasu baƙi da suka zo jihar nan domin halartar taron ƙungiyar ƙwararru kan ilimin sinadarai ta Najeriya kuma ya maido musu da abinsu. Ana tsaka da gudanar da taron ne mai gabatar da baƙi wato MC Malam Ahmad Rufa'i Bello ya gabatar da wannan ɗan tahaliki tare da labarta abin kirkin da ya yi. Aiko nan take shugaban jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Farfesa Muktar Atiku Kurawa, ya ba da tsabar kuɗi ₦20,000 ya ce a baiwa wannan bawan Allah. Kafin ka ce kwabo sai gashi sauran manya mahalarta taron na ci gaba da baiwa Malam Bashir Itata kyautar kuɗaɗe, wasu a hannu wasu kuma suna tura masa ta asusunsa na banki. Daga cikin waɗanda suka gwangwaje wannan bawan Allah da ta gomashin arziki har da wakilin gwamnan Kano a wajen taron, kuma kwamishinan kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire Alhaji Muhammad Tajo Othman, da takwaransa na ma'aikatar ilimi mai zurfi Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata. Wannan ce ta sa Taska ta tattauna da wannan direban ɗan sahu, Malam Bashir Itata.
Eh, na zo ne sanadiyar an bar kaya a cikin Adaidaita Sahu na wannan seminar ɗin da ake yi. To shine sai na samu sai na kawo shi nan BUK. To gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin wannan abin da na yi ni kaina. Kawo wanda na yi an karɓe ni hannu biyu, kuma an ji daɗin wannan abin da na dawo da shi. Sanadiyar haka gaskiya na sami kyauta. Ni gaskiya ban san adadin ta ba. Da wani suna karɓan akawun ɗina, wasu kuma suna bani a hannuna.
Ya ce ba wannan ne karan farko da ya fara nuna irin wannan halin yakana ba, yana mai kira ga 'yan uwansa matasa da su zama masu gaskiya da amana a koda yaushe.
Akwai matan da na taɓa ɗauka mata ban min atamfofi da kaya haka da wayoyi da komai. Ita ma ta kira waya, na samu na kai mata. To alhamdulillah, na gode wa Allah, yau gaskiya ta da nake kwatantawa ta kawo ni mataki daban-daban. Na gode wa Allah sosai. Gaskiya ni ina kiran yan uwana yan Adaidaita Sahu da duka wasu wanda suke sana'a ma, dan Allah a riƙe gaskiya da amana. Idan mutum ya bar kayansa a tuntuɓe sa, idan ba a same shi ba a je gidan rediyo ko gidan talabiji a je a kai cikin wannan kaya.
Har kullum kiran Taska shine ‘yan uwa matasa mu san cewa arziki na Allah ne kuma yana baiwa wanda ya so a lokacin da ya so. Mu zama masu riko da gaskiya da amana, kuma mu san cewa bawa baya taɓa wuce rabansa. Idris Muhammad Abubakar, Dawakin Kudu, a Taskar Labarai.
To Idrisu, ai dama aka ce na Allah baya ƙarewa. To anan kuma shin ko mai sauraro ya san manyan dalilan da ya sa a yanzu ba a fiye ganin mushen kaza da rago da kuma wasu dabbobi a kan juji ba, kamar da yadda ake ganin su a zamanin baya? Wakilin Taska Manzali Muhammad Hausawa ya yi mana nazarin wannan labari, gashi kuma da yanda al'amarin yake.
Kamar yadda kowa ya sani, a da ko shekarun baya da suka gabata, duk inda za ka wuce kakan ga mushen kaza ko na ɗan rago ko na budurwa akuya da ragowarsu a kan bola. Kai har ma idan ka je ta wani waje za ka ga yadda ungulu ke taruwa a mahauta da yawa, ko a cikin gari ko a mahautar ƙauye. Amma zuwa yanzu, mai sauraro, duk inda ka duba ba za ka ga irin waɗannan mushe a kan hanya ba. Bisa haka ne Taska ta yi wani dogon nazari akan irin waɗannan al'amura, har ma ta fara rubuta da kuma lalibe akan me kawo ɓatan irin waɗannan abebaɗai da kuma me yasa a yanzu ba a ganin su. Taska ta dai ji ta bakin malamai da su kansu malaman dabbobi da gidan ajiye namun daji da kuma al'ummar gari, inda muka fara jin ta bakin al'ummar gari kafin mu je ta ragowar ɓangarorin.
To, magana ta gaskiya, a yanzu a halin da ake ciki na rayuwa yadda ta zama wata iri. So gaskiyan magana, da wahala ka ga mushe na kaza ko na zabo ko na wata akuya akan bola. Domin idan an same su ma akan bola, akwai wasu wanda kawai za ka ga sun je sun ɗauke sun koma gefe sun dafe su, akwai gwangwani da ɗan itace a gefen bola sun cinye. Kuma duk akasari irin waɗannan za ka ga cewa su 'yan jari bolan nan su suke cinye wannan abun. Saboda haka yasa ko da unguwanni ma ana fito da su, yara wasu za ka ga cewar sun karɓe sun gasa sun cinye.
To amma ana ganin cewa fa wannan dabbar fa cuta ce ta kashe ta, ba ka ganin cewa cutar za ta shafi shi wanda ya ɗauke ta?
Ai kawai abin da za su yi ma magana, sun riga sun sa mata wuta, wuta ta cinye cutar ta ƙone ta.
Ni a nawa tunanin mafiya yawa gaskiya yanayi ne na rayuwa. Dan yanzu idan aka yada mushen waɗannan dabbobi, idan ka ba da minti 10 zuwa 20 za ka neme su ka rasa. Kuma wani ma ba ci suke ba, in dai bai riɓe ba za su iya gyara shi su kai shi kasuwa su haɗa baki da wasu ainihin masu sai da naman a sayar.
To don jin ta bakin ragowar hukumomin da waɗannan abebaɗai ya shafa da dalilin maɓatan ita kanta ungulu da a da ake ganin ta a mahautu da wasu wurare. Ku biyo Taska don jin ƙarin bayani. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To an gaida na Hausawa. Haka zalika, shi ma dai wakilin namu Abdulhamidu Mu'azu Sulaiman ya tattauna da Dr. Sunusi Abubakar Atiku, mataimakin daraktan kula da lafiyar dabbobi da namansu da ma cututtukan da ke jikin waɗancan dabbobi, ya kuma bayyana cewa ko shakka babu kashi 83 cikin 100 na cututtukan jikin ɗan adam daga jikin dabbobi fa ake ɗaukar su. Wane mutum?
Cututtukan da ɗan adam yake fama da su a rayuwarsa, in ka kasa su kashi 100, to kashi 85 duk daga dabbobi ne. Abin da ya kama daga manyan dabbobi, ƙanana da su dabbobin ruwa, su kifi da sauransu, duk daga nan ake samu kashi 85 cikin 100. To shi yasa da yawa waɗansu cututtukan za ka ga ayin tazzariya a asibiti, in ba a dace ba sai a rasa ma me yake damun mutum, sai a rinka ma tunanin cuta ce da ta shafi ko iskokai ko kuma an yi wani siddabar aka yi wa mutum. Ba haka ba ne, akwai ɓangaren cututtukan da na gaya ma da ake ɗauka daga dabbobin, kuma su suka fi yawa, ana kiran su zoonotic diseases.
A biyo mu a shirinmu na Taska idan Allah ya kai mu domin jin hanzarin sakataren sarkin fawar jihar Kano game da yadda suke tantance lafiyar dabbobi kafin a kai ga 'yan kasu a mayanka da ke wannan jiha. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Bayan samun gagarumar nasara da lambobin yabo kan kwarewa da bin ka'idojin koyarwa a fannin lafiya, katafariyar makarantar nan Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kade ta jihar Kano ta sake buɗe portal domin ɗibar sabbin ɗalibai na shekarar 2024 zuwa 2025. Makarantar Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology ita ce mafi girma a wannan yanki ta fuskar ƙwararrun malamai, kayan aiki na zamani, ga kuma ɗakunan kwanan ɗalibai mai ɗauke da lantarki da yanar gizo awa 24, ga wadataccen filin shaƙatawa da motocin zirga-zirga da sauran ababen more rayuwa.
Yanzu haka kuna iya samar wa yaranku gurbin karatu, wato admission, a fannin kiwon lafiya kamar pharmacy, community health, CHEW and JHU, medical lab technician MLT, national diploma in public health, national diploma epidemiology and disease control, dental technology and dental technician, national diploma in health information management, professional diploma in health information management, national diploma in environmental health technology da certificate in traditional birth attendant TBA. Domin samun gurbi a wannan ƙayatacciyar makaranta, kai tsaye a garzaya harawar makarantar da ke kan titin zuwa garin Jos da ke garin Tudun Wadar Ɗan Kare a jihar Kano, kusa da gadar Hanyawa.
Wa kira lambar waya 09046590965 ko 08065029182 ko a shafinsu na intanet www.jekosa.edu.ng.
يا مولد البدر النبي المنجدي.
Ahlan bishahar Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iyalan marigayi Alhaji Bala Mai Sallah a madadin marigayi Alhaji Sale Bala Mai Sallah na farin cikin gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wajen karatun Maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo na 23 a ƙarƙashin jagorancin Khalifa Murtala Bala Mai Sallah. Taken Maulidin na bana shine Bil Muminina Ra'ufur Rahim, wanda za a yi a ranar Juma'a 24 ga watan Rabi'u Awwal, hijira ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 27 ga watan Satumba shekara ta 2024, da ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari a unguwar Salanta GRA Link na tara, bayan gidan man AA Rano da ke kan titin Ɗorayi ƙarshen waya a Kanon Dabo. Babban bako mai jawabi, mai girma sarkin malaman Gaya, Sheikh Munzir Dr. Yusuf Ali. Allah ya bata ikon halarta, amin. Sanarwa daga ambasadan zaman lafiya, Khalifa Murtala Mai Sallah.
Sa'adatu Imta.
Kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ke kika zan taurarwa wurin koyar da ilimi.
Hukumar Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi na sanar da ɗaliban da suka nemi gurbin karatu a kwalejin a matakin NCE cewa za a gudanar da tantance ɗaliban, wato screening exercise. Za a fara daga Alhamis 26 ga watan Satumba zuwa Alhamis 3 ga watan Oktoba shekarar 2024, da misalin ƙarfe 10 na safe a academic office da ke kwalejin ta Sa'adatu Rimi. A don haka ake umarta kowane ɗalibi da ya zo da original takardunsa gurin tantancewar. Wannan sanarwa ne daga jami'ar hulɗa da jama'a ta kwalejin ta Sa'adatu Rimi, wato Hajiya Amina Abdulaziz Abba.
To barkanmu da dawowa. A daidai lokacin da kayan kwalliya irin su hoda ke neman gagarar 'yan mata, su ko wasu 'yan mata yanzu haka cewa suka yi, kowa fa ya kai kansa garin tsada shi ya so, domin ko hoda 'yar barbaɗe mai suna Kafi Bulicin, ita kaɗai ta ishe su kwalliyar burge saurayi har ma da mai gida. Wakilar Taska Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja Na tafa da ci gaban wannan labari.
Idan har ruwanka bai ishe ka alwala ba, to fa dole ka buga taimama. Taimamar kenan da a yanzu haka ta sanya wasu daga cikin 'yan mata adon gari suka lalubo wata sabuwar hoda samfurin fankeke domin su ma kada zamani ya tafi ya bar su a baya. Mai sauraro, zancen da nake da ku a yanzu haka, watakila kuma ba wani sabon abu ba ne a idanuwanku na ganin wata samfurin hoda mai kama da garin ƙasa, fatsi-fatsi, jaja-jaja, har ma da ruwan ɗorawa-ɗorawa, birjik a kasuwar nan ta Ƙofar Wambai, daura da masallacin Idi. Hakan ce ta sanya Taska garzayawa kasuwar domin jiyo yadda wannan hoda take da kuma yadda 'yan matan suke amfani da ita a maimakon ta'adar nan ta kwailin, ko a turance mu ce bleaching. Malam Alkasim shine wanda muka yi tozali da shi, inda ya bayyana mana yadda 'yan matan ke amfani da hodar da kuma yadda take rufa musu asiri.
Wannan hoda ce wadda mata suke kwalliya da ita, wadda ake ce mata kafi bleaching. Kawan masu ƙaramin ƙarfi haka za su zo da 'yar kuɗin su, sai a ɗan eba musu ta shafa, ya su siya, ya su shafa.
Kuma ina ake samo ita wannan?
Eh to, ana kawo ta daga gari gari da yawa.
Shin kuna cinikinta sosai da sosai, ana hada-hadar siyanta?
Eh, ba laifi gaskiya, alhamdulillah, muna samun na abinci mu je mu kai wa iyali, ci mu sha, su ma su ci su sha.
To su ma dai 'yan mata adon gari sun bayyana mana yadda suke amfani da ita wannan hoda.
Kawai za a dangwala da soso a yafa ta, sai a biyar da ita, shikenan.
Sai dai mun yi tozali da wata dattijuwa da ta yi tattaki tun daga jihar Jigawa ta zo sarar ita wannan hoda. Nawa nawa kike kullata?
A mu 20 20 muke kulla, ba wani kuɗi ba ne, da 20 20 muke kullata.
Kuma daga wani gari?
Daga Jigawa.
To fa, wannan shine sarki goma zamani goma. Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja a Taskan Labarai.
To anan ma dai a daidai lokacin da aka shiga mako na biyu da koma ɗalibai makarantu, wasu daga cikin iyaye da 'yan kasuwa yanzu haka sun bayyana yanayin da suka tsinci kansu a ciki sakamakon yanayin canjin rayuwa. Wakilar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗe-gyaɗe ta fantsama kasuwar Ƙofar Wambai, ta kuma tattauna da 'yan kasuwa har ma da masu siyan kayayyaki. Fatima, gare ki.
Yayin da aka shiga mako na biyu da komawar ɗalibai makarantu, har yanzu dai ana ci gaba da kokawa kan halin matsi da kunci na rayuwa, wanda hakan ce ta sa Taska ta yi takakkiya ta ziyarci kasuwar Ƙofar Wambai, ta kuma gana da masu siye da siyarwa, musamman kayan da suka shafi ɗaliban, tun daga kan jakunkunan makaranta da takalma har da kayan sawa. Haka zalika ɓangaren 'yan gwanjo ma ba mu bar su a baya ba, mun riske su jigun-jigun jikin ta ƙaura yayi la'asar. Don kuwa sun shaida wa filinmu na Taska cewa shakka babu jakunkunan ba sosai suke taɓuwa ba, saboda ɗan karen tsadar da suke a halin yanzu.
Gaskiya dai yanzu mutane a nan Ƙofar Wambai da ake sayar da jaka ta gwanjo ba kamar da ba. Saboda in da ne za ka yi ta ganin yuyan mutane ana ta zuwa ana ta siyan jaka. Mutum ɗaya zai zo ya sai guda 10, guda biyar, guda takwas, ya siyo yaransa har ma ya siyo maƙota. Amma duba da yanayin tsadar rayuwa, ai za a sai guda biyar yanzu kuma dai a sai guda biyu ma da ƙyar.
Filin namu na Taska ya hangi wasu iyaye yayin da suka zabga tagumi game da yadda farashin jakar makarantar yaran nasu ya kai.
Wallahi kin ganni jakunkuna na zo siya na makaranta. Tun da igaya mun farashin nake gumi. Kin ganni sai gumi nake a gurin nan, ciniki ya ƙi ya ƙi baya. Wallahi farashin akwai tsanani.
Na zo sai ma yara jaka ta makaranta da kuma littafai. Kai, abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin littafan sun ruɗa ni sosai, sannan jakunkuna ma ni tun kan in taya ma jikina yayi sanyi saboda yanayin tsadar su da na gani.
Taska bata tsaya a nan ba, sai da ta tuntuɓi masu takalman makarantar ko ya lamarin yake a nasu ɓangaren.
Gaskiya dai yanzu domin Allah cinikin da da yanzu ba ɗaya ba ne ba. Domin magana ta gaskiya, a da ana ciniki sosai kuma kasuwa lafiya lau, kwastomomi suna shigowa, harkoki suna yi yanda ya kamata, amma yanzu gaskiya cinikin sai a hankali.
Daga ɓangaren masu sai da kayan gwanjo kuwa, su ma dai sun ce wannan yanayin bai bar su a baya ba.
Talaka ne suka fi amfani da gwanjo sosai saboda yadda sabon kaya yake tsada. Kuma shi ma a yanzu saboda ganin yadda ƙasa ta koma ta yadda ake faman gwagwarmayar neman abinci, shi kansa yanzu mutane suna ɗan fama a wajen sayan. Saboda haka kowa yanzu ta abinci ke ba ta tsumman da zai saba.
Fatanmu dai har kullum shine Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame a wannan rayuwa. Ku ci gaba da sauraron mu, sannu a hankali za mu ci gaba da kawo muku yadda 'yan kasuwa da kasuwanninmu na jihar Kano suke ciki a wannan lokaci. Fatima Ibrahim Gyaɗi-Gyaɗi a Taskar Labarai.
To an gaida ta Rasulu, Allah kuma ya kawo mana sauƙin. Kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, ga 'yar mutan gudan tuwo Hannatu Mato da jerin karin maganar nan ta Malam Bahaushe.
A ci gaba da kawo muku salon karin maganar Malam Bahaushe, yau muna ɗauke da wasu karin maganar kamar haka. Na ɗaya, kifin fadama baya gasa da na gulbi. Na biyu, komai tsufan zaki ya fi saurayin kare. Na uku, ɗan kuka baya zama ɗan tsamiya. Sai na huɗu, zomo baya kamuwa daga zaune. Ma sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro dangane da koyaya Malam Bahaushe yake nufi da yin karin magana. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To Hannatu, sanda ƙoƙari. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Ruwan Idris Malikar Garu da Abubakar Balarabe su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Husain Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na barku lafiya.